أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. ما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati almubarakati al'atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba, insha Allahu ta'ala, a duk lokacin da wani abu ya faru wanda ya shafi al'amura na addinin mutane ko aka sanya shubuha akan wani al'amari, mukan fito mu warware shi ko mu yi nuni da ishara akan gaskiya wacce akan ta muke tafiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, ƙarƙashin shi'ar na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yau insha Allahu ta'ala muna ɗauke da maudu'i ne wanda yake ɗauke da nau'i na gyaran cikin gida, maudu'i mai taken tsumagiyar kan hanya. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci insha Allahu ta'ala, saiti ne da gyara da za mu yi ma wasu da ma mu kanmu insha Allahu, saboda wata zahira da aka fito da ita a yanzu ta ƙauli na da'awar tauhidi da kira da ake zuwa ga kaɗaita Allah shi shi kaɗansa. Aka samu wasu bara gurbi ruɓaɓɓu masu ci da addini, ‘yanci da ceto, suke kiran wa'azin tauhidi da da'awa zuwa ga Allahu subhanahu wata'ala kaɗaita kansa a matsayin shi na shi ɗayan ɗaya da suna taratsi. Saboda haka na yi unwanin wannan maudu'i ne masa unwani da suna tsumagiyar kan hanya. Babu bambanci tsakanin da'awar Dr. Idris Abdulaziz na tauhidi da ya gabatar a cikin rayuwarsa tun daga farkon rayuwarsa zuwa tsakiyar rayuwarsa zuwa ƙarshe, kiran da ya dinga yi zuwa ga tauhidi. Babu bambanci tsakanin wannan kira zuwa ga tauhidi da ya yi da irin kira zuwa ga tauhidi da Dr. Kabir Haruna Gombe, sakataren Izala, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya yi, wanda wa'annan kira da suka yi duka za mu sa samfuri mu saka a mizani mu gani. Insha Allahu ta'ala za mu ɗauki samfuri na Dr. Idris Abdulaziz, kiransa da ya yi, kiran da yake yi zuwa ga tauhidi, da dalilan da ya saka ‘yan kwikwiyo wa'annan yara a yau suke kiran wannan wa'azi na kira zuwa ga tauhidi akan taratsi, da kuma kiran da Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ya dinga yi a baya da rigingimu tsakaninsa da 'yan bid'a. Shin za su iya kiran wannan abun da suna taratsi da kuma wato ainihin zafin kai? A ƙarshe insha Allah ta'ala za mu yi ishara akan duk wanda nasiha ta kai masa, duk wanda kira ya kai masa da nasiha akan ya daina kira na da'awan tauhidi da ake yi da suna taratsi, yayin da nasiha ta kai maka da idan kana da al'uzuru bil jahal, sannan ka doge akan wannan abin da kake fada, wallahi zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Saboda kira zuwa ga kaɗaitakan Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗaliban sunna da malaman su suke kiran wannan wa'azi da suna taratsi. Wallahi matuƙar mutum ya doge akan wannan zai iya kai shi zuwa ga kafirci. Ya kamata ku san wannan. To amma kana da al'uzuru bil jahal, ba wanda zai maka itlaqi na takfirul muayyan a yanzu. Amma ka sani bayan nasiha, bayan wa'azi, bayan kira da tunatarwa da aka maka, ka ci gaba da ɗaura wannan suna da kira zuwa ga Allah da ake yi Wa'azin tauhidi, wa'azin da sanadinsa an kama mu, sanadin wannan wa'azi mun je prison, sanadin wannan wa'azin duk wani lamari na jin daɗin rayuwa mun katange shi a cikin rayuwarmu. Wallahi ka zo kake kiran wannan wa'azin da sunan taratsi, na rantse da Allah, bayan wa'azi ka ci gaba da kiran wannan sunan, wallahi za ka iya kafirta. Ya kamata ka san wannan. Allah ba sa'anka ba ne, ba a wasa da addinin Allah. Ba a wasa da addinin Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da ayan Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Da wannan nasihan, kiran da Annabi Nuhu ya rayu a kanta, kiran da Annabi Ibrahim ya zo ya yi gwagwarmaya a kai, kiran da Annabi Isa alaihi salatu wassalam aka ɗaga shi sama zuwa ga wannan, kiran da Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam aka raba shi biyu a kanta, kiran da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam sanadin haka ransa ya ɓaci ya fita a cikin mutanensa. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa zanna an lan naqdir alayhi. Akan wannan kiran Annabi Nuh alaihi salatu wasalam ya samu matsala da mutanensa. Akan wannan kiran Annabi Suleiman ya samu saɓani da mutanensa. Akan wannan kiran ya nemi saita hankalin aljanu. Akan wannan kiran Annabi Dawud ya zara takwabi. Wannan kiran, wannan da'awan kake kiranta da suna taratsi, kuma a rasa wannan sunan daga bakin wa zai fita sai Ahlus sunna. Ahlus sunna zai koma yana kira zuwa kiran da ake yi zuwa ga tauhidi, shi dai koma yana gaya ma wannan wa'azin, wannan tauhidin da suna taratsi, dan kawai tsarin da isar da saƙon bai dace da yadda shi yake so ba. Alhalin yana da malamin da yake irin wannan isar da saƙon, kalan zaren, kalan yadin, kalan maganan, kalan zafin, amma ba zai kira malaminsa da suna ɗan taratsi ba. A'a, idan saƙon daga Dutsen Tanshi ta fito, ko da ta dace da abin da Sheikh Kabir Haruna Gombe ya faɗa, ko da ta tashi da hauragiya irin ta Sheikh Kabir Haruna Gombe, ko ta dace da taratsi irin na Sheikh Kabir Haruna Gombe kamar yadda suke faɗa, to wannan fa ba gaskiya bace ita. Me matsalar shine daga Dutsen Tanshi ta fita. Daga Dutsen Tanshi ta fita. To za mu saka irin taratsin yadda Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe yake wa'azin na taratsi, haka Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, shi ma haka yake wa'azin irin na taratsi yadda kuke faɗa. Head to head haka abin yake. Yadda kuke zargina a matsayina na ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz akan ya koya mun wa'azin taratsi, amma fa shi idan na yi da bayi zara idanu, na koyo zara idanu ne daga hannun Sheikh Kabir Haruna Gombe, saboda shine idan yake zara ido. To irin wannan wa'azin taratsin yadda kuke ganin na koya ne daga mamba'insa, to haka shi ma yake da ɗalibinsa fi'insa da ya koya wa'azin taratsi daga wajen Sheikh Kabir Haruna Gombe, head to head haka abin yake. Kuma kowanne sai mun gaba maka dalili wanda za ka tabbatar da in ka so ka daina, in ka so ka ɗaura daga inda ka tsaya. Allah ya sa mu fahimta. Kafin nan, kukan zage mu ne akan karatu. Idan ka zage mu, sai mu zo mu biya maka karatun, mu faɗi dalilin da ya sa muke zafi, kafin tukunna sai mu kafa maka kusa a kanka. Barin ɗan yi karatu kaɗan a cikin littafin Fiqhud Da'awa. Me ake nufi da suna ad-da'awa? Menene an-nasiha? Menene at-tabligh? Menene at-tazkir? Menene al-irshad? Duk waɗannan abubuwan da hanyoyinsu da ake kira a kansu. Saboda haka biyo ni ka ji kafin mu kai ma matakin haska abin da ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Zan taɓa karatu ne kaɗan domin in bambance mana me ake kira da suna da'awa, ya al'umma suka kalli, malamai magabata na ƙwarai suka kalli da'awa ta addinin Musulunci. Taho cikin littafin Fiqhu Da'awa ila Allah, Fiqhun Nushi wal Irshad wal Amri bil Ma'rufi wan Nahyi anil Munkar, dirasatan istinbatiyatan tashtamilu ala bayani wujubiha wa ususiha Sannan wa manahijiha wa wasa'iliha wa adabiha wa namazajiha. Wannan malamin da ya buga wannan littafi, Abdurrahman Hassan Almaidani, ya buga wannan littafi, ya yi ishara a cikin littafinsa. Ka je ka nemi wannan littafin, idan bai samu ka ba a karance, ana samun a bugi a haka, ana samun PDF ɗinsa. PDF ɗinsa na samuwa idan ka buga da ka samu. Tunda alhamdulillah yanzu Allah ya sa, Allah ya sare mana ga smartphone a hannun kowa, ga bangon littafin, idan ka samu kana iya karantawa, ana iya samun PDF ɗinsa, gashi nan, Fiqhu Da'awa. Ka nemi wannan littafin. Bari mu ji yadda malam ya tantance tsakanin waɗannan kalmomi a taƙaice kafin mu kai mai zuwa ga comparative tsakanin haɗi tsakanin malamanmu guda biyu da ake siffanta su da wa'azin taratsi, ɗaya ɗan ƙungiya, ɗaya ba ruwan shi da ƙungiya. Allah ya sa mu dace, da kuma ɗalibansu, da kowane ɗalibi yana raye, kuma kowa ya tasirantu da malaminsa wajen wa'azin taratsinsa. Insha Allahu ta'ala biyo mu domin kaji. Allah ya datar da mu. Me ake nufi da suna adda'awa? Da shi zan fara. Me adda'awa? Kuma yaya malamai suka yi ta'arifin adda'awa? Me adda'awa? A cikin wannan littafi, a shafi na 15, malam ya ce al-maqulatul ula, magana na farko, ta'arifatun amma. Ya ce wannan ta'arifi ne na bai ɗaya wanda zai yi magana akan lidda'awati, zai yi bayani akan menene da'awa, wa tabligh, me ake nufi da suna isar da saƙo, wa tadhkir, me ake nufi da suna tunatarwa, wan nushi, me ake nufi da suna nasiha, wal irshadi, me ake nufi da suna nusantarwa, wal amru bil ma'rufi, me ake nufi da suna umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, me ake nufi da suna hani da mummunan aiki. Saboda haka malamin sai ya fara da adda'awatu, yace adda'awatu ila shay. Yace abin da ake nufi da suna adda'awatu ila shay shine a lokacin ana nufi hiya talabu bi shiddatin, shine nema da ake yi wajen yin wa'azi ma wani bi shiddatin, da ƙarfi, wa hassin ilastijabati, da kuma kwaɗaitar da mutum wajen wato ainihin mene amsa kiran da ake masa, lima takunu ad-da'awa ilai, da abin da ake masa kira zuwa kansa, akhazan ne riko da wannan abun, autarkan ko ya bar wannan abun, min i'tiqadin, na abin da ake buƙata ya kudurce a zuciyarsa, au qaulin, ko na magana, magana ne ake so ya ɗauki maganan yayi amfani da shi, au amalin, ko kuma aiki da ake so ya aiki da shi. Ya kafa dalili da ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Saboda haka wannan malamin abin da ya fassara da'awa a lugha, a fahimtan malamai na larabci, shine ce ana nufi al'akhzu bi shiddatin, riko da abu da ƙarfi, fa khuzha bi quwwa, ka riƙe abun da ƙarfin gaske. To sai mu dawo wajen ta'arifi na malaman musulunci, malamai na musulunci na wannan zamani da magabata. Malam ya tattaro ta'arifin su a cikin wannan littafi, sai ya ce fadda'awatu ila islam, kira zuwa ga musulunci, kira zuwa ga musulunci, ya ce hiya talabu bi shiddatin, shine a neme ka aikata wani abu cikin zafi, abinda dama ka riga ka san shi, kai musulmi ne, sai kai masa riƙon kai nan kashi. Kai musulmi ne, ka koma kana mu'amala da 'yan bid'a wanda idan aka bar su za su gurɓata addinin. To idan aka tashi maka da'awa, ya kamata ka sani ba za mu maka kira bane irin kiran da za mu yi ma wanda yake kafiri arne ba. Kalan nasiha da zafi da kiran da za mu yi wa malamin da ya kauce hanya bayan an masa nasiha ta ƙasa yaƙi, an masa ta sama yaƙi, to kar ka zata fa irin nasihan da za mu yi wa Wa kafirin da bai shigo musulunci ba ne? A'a, an masa nasiha ya gagara, an kira shi ta waya ya gagara. To me ya kamata ku masa? Yace hiya talabu bi shiddatin, sai ku neme shi da raɗaɗi, ku tafarfasa shi, ku tafasa shi. Wa hassin ala dukhuli fi dinin islam. Yace saboda haka ku kwadaitar da shi, amma idan aka tashi kiran wanda yake wajen musulunci, to sai zama kwadaitarwa ake masa ala dukhulil fi dukhulil islam, wajen ya shiga addinin musulunci, i'tiqadan, ya kudurce ta a zuciyarsa. Amma kai musulmi da kake ganganci a lokacin da gaskiya ta kai maka, to baya cikin ka'ida mutalida akan cewa sai an maka nasiha an lallabe ka, an maka nasiha ta ƙasa, an kira ka an ma magana, ka daina mu'amala da 'yan bid'a, ka daina ɗaukan hotuna da su, ka daina yaɗa wato ainihin rungumar su, ka ƙi. To abin da ya rage shine a tafarfasa ka, a tafasa ka kawai, shine abin da ya kamata. Saboda yake haka ya ce wa adabu da'awati ila dukhuli fi dinil islami i'tiqadan, da kuma sanya mutum ya bibiyi ladubba wajen shiga musulunci a ƙuduri, wa ƙaulan da magana, wa amalan da aiki, zahiran a fili, wa batinan da kuma a ɓoye. Saboda haka a sama da ya zo yin magana ya ce wannan shine abin da ake nufi da suna addu'awa. Saboda haka tariful am ya ce za mu yi takhlisin gaba, da mu yi talhisin gaba ɗaya ma'ana na da'awa shine hiya talabu bi shiddatin, shine nema cikin ƙarfi da zafi, wa hassin alal dukhuli fi dinil islam, da kuma kwadaitarwa a cikin mutum ya shiga addinin musulunci, itiqadan ya kudurice ta, wa qaulan yayi kuduri wajen magana, wa amalan ya kudurce wajen aiki, zahiran a fili, wa batinan da kuma a ɓoye. Sai ce wa ilmu da'awati ilal islam, sanin ilimin da'awa zuwa ga musulunci. Yace huwa ilmu alladhi tu'rafu bihi manahij, shine ilimi wanda da ka san hanyoyi wa masalik da matsayoyi wanda ya kamata ka bibbi, wa wasa'il da wasu matafiyoyi, wa adabu da'awati da kuma ladubban da ake bi wajen bin da'awa. Da'awan da za a yi wa malamin da ya karkace daban yake da da'awan da ake ma wanda yake bai san komi ba. Yace fi dukhuli fi dinil islam, wajen kiran wanda zai shiga addinin musulunci ko wanda yake wajen addinin musulunci. Saboda haka sai ya ce wal aslu fi da'awati ila islam, asalin kira zuwa ga musulunci an takuna li ghairil muslimin, yakan kasance kira ne ga waɗanda ba musulmai ba, wa qad takunu li ba'dil muslimin, kuma yana iya yiwa ya kasance ga wasu musulmai, hinama yakunu haluhum misla hali ghairil muslimin, a lokacin da halinsu ya kasance hali ne irin na waɗanda ba musulmai ba. Saboda haka da'awa ga yadda malamai suka fassara ta tana zuwa ne hiya talabu bi shiddatin, shine mu neme ka da raɗaɗi, mu neme ka da zafi a lokacin da kai lankwa-lankwa da addininka. Shi yasa Allah ya faɗa wa Annabi Musa fa khuzha bi quwwa, yawa fa khuzha bi quwwa. Shi yasa Allah ya umarni wa annabinsa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mene anil mushrikina. Saboda haka ya kamata ku sani kuna bukatan ku je ku zauna ku yi karatu a karantar da ku tukunna menene da'awa, menene annushi, menene al-irshadi, menene al'amru bil ma'ruf. Allah ya samu gane. Mu je kalma ta gaba, menene annushu? Annushu wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa nushi li kulli muslimin ko wan nasihatu li kulli muslimin. Akwai bambanci tsakanin annushu da annasiha. To menene annushu? Sai malam ya ce annushu ana nufin nushil insan ko nushul insani lil insani bil bayan, shine yin nasiha wa mutum da mutum ta hanyar yin bayani. Ai an yadullahu ala ma huwa khairul lahu, kai masa ishara akan wani abu wanda yake na alkhairi ne a cikin rayuwarsa da addininsa. Wa yuraggibuhu fi, kuma ka kwadaitar da shi akan wannan abun. Wannan shi ake nufi da suna annusu. Shi ba da'awa ba ne, shi sunansa annushu. Kun zo ku kuna cakuɗa tsakanin abin da ake kira da suna da'awan da muke na tauhidi, kuna zage mu da sunan taratsi ne, kuma kuna haɗa shi da kalma na annushu ko annasiha. A'a, ku kuna daidan ne na annasiha ko annushu, mu kuma muna babi ne na adda'awa. Kira muke yi na da'awa, da'awar ta wuce Dutsen Tanshi, ta wuce Bauchi, ta wuce Katsina, ta wuce Nijar, Ta wuce Burkina Faso, ta wuce Ghana, ta shiga Asiya, ta shiga Europe, ta shiga Khalij, ta shiga Saudiya. Saboda haka da'awa muke yi, ba nasiha muke yi ba. Lokacin da ka kama hanyar annus, ba za ka zo kana tilasta mu akan dole mene sai mun bar addawa mun dawo irin naka ba. Matsalar shine karatu ne ba kwa yi, ko ƙwarin ku ne na karatun bai kai ba, aka ziga ku, aka dan naɗa muku rawanin malanta a daidai lokacin da kuke kafafa da ku masu karatu ne, kuke kafafan ku masu karatu ne. Allah ya sa mu gane. Wannan shine annusi. Sai ya ce wa yubayyinu lahu ma yuhibbu min aqibatin hasana. Kuma sannan zaka zo a annusi ne da ka bayyana ma mutum abin da zai samu na sakamako mai kyau idan ya aikata abin da ya kamata. Wannan annusi kake yi kenan, ba addu'a kake yi ba. An ji wannan? To wannan kenan. Sai malam ya ce wannan shine abin da ake nufi da suna annusi. Saboda haka kakan yi ma mutum annusi, ka gwada masa sakamakonsa da gidan aljanna idza akhaza bima nasahahu bihi, idan yayi riko da abin da aka masa nasiha da shi. To wannan shine bambanci tsakanin annusu da almadha da addawa. To sai mu zo annasiha. Menene annasiha? Annasiha malamai suka ce hiyal maqala, shine wani magana ne alhadiya wacce take ta shiryarwa ila khairil mansuhi, izuwa ga alkhairin wanda ake masa nasiha. Alkhaliyatu alkhalisatu, wacce take keɓancacciya kuma wacce ake yin ta a fayyace, min dakhalin aw gishin, ba tare da shigar da wani abu ba ko kuma gishu ba. Sai ce wa aslun nusuhi alkhulus min ash-shawa'ib. Asalin nasiha ana so ne mutum ya wofantu daga aikata wani aiki na sabo, ba kiran shi da tsawatar masa ba cikin zafi ba. To ku wannan kuka ɗauka, mu muna babin da'awa, ko kuna babin nasiha, kuma kuna zagin mu akan abin da muke yi. Ya kamata malaman ku sun yaudare ku, su zaunar da ku, su bar ku ku yi karatu tukunna. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Abu na gaba, bayan mun ji adda'awa, annushu, annasiha, to mu zo sai al-irshad, nusantarwa. Me ake nufi da suna nusantarwa? Me nusantarwa? Malaman suka ce abin da ake nufi da suna nusantarwa a shari'a shine mene? Suka ce ana nufi da suna nusantarwa ne huwa sulukul fikri, shine mutum ya bi wata hanya ta amfani da hankali, wan nafsi ko na rai, wal khuluqi ko kuma na ɗabi'a, wal amali ko kuma na aiki, al muwafiqu lil haqqi was sawab, wanda yake dacewa da gaskiya da kuma daidai. To shi sunansa almene? Al irshad. Aw lima huwa al afdal wal ahsan wal aksar, ko kuma ka bibi wata hanya wacce tafi falala ko tafi yawa wajen yin aiki da wajen yin nasiha wa mutum da irin abin da yake gani yafi falala ko yafi yawa naf'an wajen alfanarwa, wala ab'adu anid darari, kuma yafi nisantarwa zuwa ga cutarwa. So saboda haka wannan shi ake nufi da suna almadha? Al-irshad. To sai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Me ake nufi da suna al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, malamai suka ce ana nufi da kira na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shine fa huwa yutlaqu ala kulli ma amara shari'u bi fi'lihi. Ana sake shi ne akan dukkanin wani abu wanda shari'a ta yi umarni da aikata shi, ilzaman ta lizimta maka shi, au targiban ko ta kwadaitar da kai akan ka aikata shi. To wannan shine ake nufi da suna al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Saboda haka fa kullu ma yustahsanu fi'luhu fil islam, da haka dukkanin wani abin da yake da kyau wajen aikata shi a musulunci, wa yadkhul fi ma huwa mustahsinun fil islam, kuma zai shiga cikin abu mai kyau a musulunci, kullu ma huwa hasanun fil uqul salima, Da duk wani abu wanda yake mai kyau ne ta tacacciyar hankali, as-sahiha wacce take mai kyau, ar-rashida wacce take shiryayya, to wannan abun yana babin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Saboda haka abubuwa ne wanda suke mabambanta juna a bambance, babu inda za a yi ka haɗa su a waje guda, ba inda za a yi ka haɗa su a waje guda kuma ka ba su hukunci guda. Saboda haka kiran da muke yi shine waɗannan kalmomi yana da kyau a babin da'awa, a babin fiqhu da'awa, kowane ɗalibi cikin ɗaliban ilimi ya koma ya je ya fahimce su da kyau, dan ka fahimci malamin da kage yake da'awa akan wani bagire yake guda ɗaya kafin ka masa hukunci. To mu zo kalma ta gaba, ita ce kalman at-tadhkir. Akwai at-tadhkir. Menene at-tadhkir? Malamai suka ce at-tazkir shi menene ma'anansa? Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da at-tazkir a waje daban-daban, illa tadhkiratan liman yakhsha da sauransu. To menene at-tazkir? Suka ce at-tazkir huwa i'adatu ma sabaqa tablighuhu, shine mutum ya zo ya maimaita abin da an riga an gabaci isar da shi, wa bayanuhu da bayaninsa, wa sharhuhu da sharhinsa, liyudhakkirahu man kana qad tablughuhu qad tuballighuhu hatta mustawa al-fahm, domin ya maimaita wannan abun ma wanda aka karantar da shi har sai ya kai matakin ya fahimta. As-sahih, wanda yake samu fahimta mai kyau, alwafi, wanda zai warkar da shi akan dukkanin wata matsala. To wannan shine ake kira da suna at-tazkir. At-tazkir. Sai at-tabligh. Menene at-tabligh? Wayannan kalmomin ina fayyace su ne dan idan muka zo bayani akan da'awar Sheikh Kabir Haruna Gombe ta dace da irin da'awar Sheikh wato ainihin Dr. Idris Abdulaziz, kowa abin ya fito masa a fili. Kalma ta ƙarshe at-tabligh. Menene at-tabligh? At-tabligh ita mai ma'ananta shine at-tabligh, malamai suka ce shine fa tabligu nususud dini, shine ka zo ka isar da nassi na addini, hadisi ne ko qur'ani, wa bayanihi, ka yi bayaninsa a bagire na ilimi, wa ta'alimatihi, ka ilmantar da shi wa al'umma, tabligan, ta hanyar da in ka isar da wannan, yuwassilu al-ma'ani ila fahmi al-muballigina fahman sahihan, ma'anan zai isa izuwa ga fahimtan waɗanda ka isar musu fahimta mai kyau wafiyan, wanda zai warkar da su daga dukkanin wani abu da suke da ƙaiƙayi ko suke jinsa a cikin zuciyarsu. Wannan shine wato ainihin abin da ake kira da suna at-tabligh. Awwal wajibatin hamalatin, awwal wajibatin, abin da yake na wajibi akan at-tabligh shine hamalati risalati da'wati ila Allah, ka fara ɗaukan yada da'awan Allah madaukakin sarki a matsayinsa na Allah ɗayan ɗaya, shi ake fara sanar da mutane, ka kai su ila siratin mustaqim, ta hanyar da mutane za su zauna akan tafarki wanda yake madaidaici, ma'a da'awatihim iyyahu ila dukhulin fi dinil islam, sannan da kiran su zuwa ga su zo su shiga addinin musulunci wajen isar musu da saƙon. To wannan shine kiran da ake kira da suna mene? At-tabligh. Wayannan kalmomi na yi bayanin su ne domin ya fito mana a fili mu gane ina wato ainihin manhajin wannan muhadara da nake so insha Allah ta'ala mu kaita ta isa. Idan mun fahimci wannan, na san a yanzu a iya karatu da kuma bayanin da na yi a nan cikin wayannan kalmomi, ad-da'awa, at-tabligh, an-nushu, an-nasiha, at-tazkir, al-amru bil ma'ruf wal nahyi anil munkar, al-irshad, kalmomi guda nawa? Guda bakwai wanda muka yi bayanin su. Yanzu su fito maka fili sai ka gane shi Dakta a wani gida yake, mu ma a wani gida muke. To in baka gane ba, bari maka bayani a fili. Muna babin adda'awa ne. Muna babin mene? Adda'awa. Shi menene wannan adda'awa din? Shine wanda muka fara yin ta'arifinsa da definition ɗinsa a farko. Malamin ya ce fadda'awatu ila islam, shi kira zuwa ga musulunci, kira zuwa ga tauhidi, a kaɗaita Allah shi kaɗai, a daina zuwa faɗuwa a kira wani Allah, irin kiran da Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe yake yi, wanda ya haɗa shi rigima da 'yan ɗariƙa a baya, irin kiran da Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe yake yi, wanda ya haɗa shi rigima da 'yan ɗariƙa a baya, irin kiran da Dr. Idris Abdulaziz ya dinga yi har Allah ya karɓi rayuwarsa, Bai sauka ba, ma baddalu tabdila. Irin wannan kiran sai ce to shi kira ne hiya talabu bi shiddatin, kira ne wanda ake neme shi ne da zafi, dan in ka shigar da shi da sanyi bai cika tafiya ba. Ka ji wannan? Wa hassin ala dukhuli fil islam, kuma shine irin kiran da ake tsawatarwa sai a kwadaitar da mutane su shiga cikin addinin musulunci. Musulmin a isar masa da saƙon a tafashe karɓe ta, wanda ba musulmin ba sai a kwadaitar da shi ya shigo cikin addinin. Wannan kira shine irin kiran da yakan sa i'tiqadan sai ka samu kuduri na musulunci a zuciyanka, wa qaulan magananka sai ya zamo magana ne irin na kuduri na musulunci, wa amalan aikinka sai ya zamo irin aiki ne na musulunci, zahiran a bayyane, wa batinan da kuma a ɓoye. Wallahi babu inda za a yi da'awan musulunci, da'awa ta tauhidi ta ratsa ka a matsayinka na musulmi cikin wato ainihin zafi da yadda ya kamata ka karɓe ta, kuma ka zama munafiki a cikin addinin, ba zai yiwu ba. Kuma dole ana dubi zuwa ga auda ɗin al'umma. Al'umman da suke rayuwa a Najeriya da wanda muke rayuwa da su, al'umma ce wacce sai zafi yake tafiyar da ita, ba za ka haɗa ta da al'umma mene, al'umman Saudiya ba. Wannan dalilin ya saka yanzu ko da yara, ga misalul basir, ko da yara idan suka zo suna faɗa, inda za ka zo ka kamo yaro suna faɗa, sai ka zo ka wajen kana ce musu kai ku ji tsoron Allah, ku bar faɗan nan, ku tashi nan, ku daina faɗan nan, yaran nan ba za su ɗauke ka da muhimmanci ba. Amma inda za ka ɗauki wani kara ka daki jikin ƙofa yi ƙara ka yi kansu, kowa tsaye, kowa ya kama gidansu, to yaran nan babu wanda zai tsaya, kowa zai gudu ya shiga gidansu. Wannan fa shine tarihin ɗan Najeriya, kuma shine kalan da awan ɗan Najeriya. Tun na yaro a sanyi ba a tafi da shi, a sanyi baya karɓan wa'azi, a sanyi baya karɓan nusantarwa. Amma a lokacin da ka shigar masa da zafi fa, a lokacin zai karɓi abun kuma cikin sauƙi, kuma ya gane cewa abun zai amfane shi a duniya kuma zai amfane shi a lahira. To ya kamata ku dinga duba auda da ake ciki. Allah ya sa mu dace. Gaba na biyu, bayan na gama bayani akan waɗannan kalmomi, irin da'awar da ake kira da suna da'awar taratsi. Maudu'ina na ƙarshe shine ka yi hankali da faɗan kalman da'awar tauhidi da sunan taratsi. Wallahi duk wanda nasiha ta kai masa akan da'awar da ake na kaɗai ta kan Allah subhanahu wa ta'ala, tantance tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah, da'awar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kake kira da suna taratsi, wallahi idan wannan nasihan ya kai maka bayan al'uzur wal jahal ka doge ka ci gaba dai, wallahi wannan abun zai iya kai ka zuwa ga kafirci, saboda raina Allah ne. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, baka kimanta Allah ba. Kiran da ake akan a daina bautansa, a daina bautan wani Allah, a kama bautan Allah shi ɗaya, wannan kake kira da suna taratsi? Menene taratsin? Magana ne da irin da'awan da malam yake, shine taratsin. Magana ne da irin ni kalan da'awar da irin magana na yake fita, wannan shine taratsin fa a wajen su. To bari mu ji, na faɗi cewa irin taratsin da kuke kiran Dr. Idris da shi, wannan taratsin fa irinsa ne na Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe, head to head, ba bambanci, ba bambanci. Ya rage naku ne ku janye wa'annan maganganun ko ku je ku ci gaba da faɗansu. Barin saka muku ku ji. Yawa, barin saka muku ku ji. Yawa, bari mu fara da taratsin na farko da suke faɗa. Bari mu fara da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz.
Ni ba dan ɗariƙa ba ne, bana wakiltar ɗan ɗariƙa. Sai guri ya rikice, sai jiri. Wukake yan ɗariƙu suka dinga fito da shi na Tijjaniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, har wani ya kai mu suka kafa na. Muna sama da Isa Ali, an kai kusan minti 30 ana ki.
Yawa, akwai inda nake so kawai.
Ƙarya ne. Ni ba dan ɗariƙa ba ne, bana wakiltar ɗan ɗariƙa. Sai guri ya rikice, sai jiri.
Wannan shine taratsin fa, irin wannan maganganun da suke fada shine taratsin, shine kuma hauragiya. In ce maganan da malam ya a nan shine taratsi, shine hauragiya a wajen ku. To ga na Kabir Haruna Gombe, bari mu ji wa ya fi hauragiya, wa ya fi taratsi da irin waɗannan maganganun da ake tunkuɗewa wajen faɗa da bid'a. Bari mu ji. Na Na'am. Wadan yi haƙuri. Na'am.
Duk sufayen Najeriya.
Yawa.
Allah ya ce wasu ku tuna in antum qalil, lokacin da ku yan kaɗan ne, a kowane gari za a riƙa ƙirga ku, a kowane gari an san adadin ku, ba ku yawa a cikin anguwa, ƴan ƙwarori ne.
Ina so ne fa, afuwan, ina so ku yi comparative ne. Idan wancan hauragiya ce, wancan taratsi ne, to ita wannan menene ita? Ita nutsuwa ce? Ita ba taratsi ba ne ko? Bari mu ji da yayi ɗauki magana. Bari mu ji shi wannan a cikin nashi akwai hauragiya, akwai taratsin, ko kuma a'a, ko kuma taratsin da idan ta fito daga dutsen tanshi ta ce kawai taratsi, in dai taratsin daga aljihun izala ta fito ita ba taratsi ba ce. To bari mu ji nashi kalan hauragiyan ita kuma ya take. Idan na Dr. Idris wancan maganan da ya faɗa, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, baya wakiltan ɗan ɗariƙa, hauragiya ce, taratsi ce, to na Sheikh Kabir Haruna Gombe kuma ita yaya take? Bari mu ji. Wannan nutsuwa ne ko? Wannan nutsuwa ce.
Allah ya ce wasu ku tuna in antum qalil, lokacin da ku yan kaɗan ne, a kowane gari za a riƙa ƙirga ku, a kowane gari an san adadin ku, ba ku yawa a cikin anguwa, ƴan ƙwarori ne, masallatan ku yan kaɗan ne, makarantun ku yan kaɗan ne, motocin wa'azin ku yan kaɗan ne. Idan kuna wa'azi, mutane yan kalilan ne suke zagayawa su saurare ku. Wasu in antum qalil.
Yawa, abin da nake so ku gane shine ɗaga muryar idan na dakta taratsi ne, shi kuma wannan ɗaga muryarsa shi menene? Idan na ɗagta hauragiya ne, shi kuma wannan ɗaga muryarsa shi na menene? Head to head, idan akwai taratsin a can, to a nan ma akwai ta. To amma me yasa na can ake faɗa ba a faɗan na nan? Tilka idhan qismatun dida, tilka idhan hiya qismatun dida. Wannan shine wannan taratsi na farko kenan. Bari mu je zuwa ga Dr. Idris. Idan ya faɗi abubuwa na tauhidi, ku kira shi da suna taratsi. To za mu zo kuma mu ji lokacin da shi Dr. Kabir Haruna Gombe ya faɗa, shi ma irin wannan, shi ma taratsin ne. Bari mu ji.
Duk sufayen Najeriya da 'yan ɗariƙun Najeriya da 'yan bidi'an Najeriya da kowane tarkace ne su kawo mun nasi ɗaya tak, ko aya ko hadisi da aka ce in ka shiga musiba ka roƙi manzon Allah. In an ya kamata shiga dariƙa ne. Ya ga dariƙa gaskiya ne, zan shiga. Zan shiga. Kuma za ku bi ni ko?
Allah ya ji kanka da rahama, Allah ya maka rahama. Wannan bayanin shine fa irin bayanan da ake ɗaukowa a ce taratsin ne, a ce hauragiya ne, a ce menene, a ce hauragiya ne, a ce ba haka ya kamata a kira su ba, ba haka ya kamata a yi musu ba. Wannan shi ne taratsin ko? Shi wannan yanzu maganan da malam ya tura musu ƙalubale akan su kawo aya ɗaya tak da yake yin bayani akan wannan dai shiga ɗariƙa. Shi wannan taratsi ne a mizaninku, shi wannan hauragiya ne a mizaninku. To za mu ji irin wannan wanda Kabir Gombe ya faɗa, shi kuma da me ku fassara shi? Bari mu ji. Sosai.
Sufayen Najeriya da 'yan ɗariƙun Najeriya da 'yan bidi'an Najeriya da kowane tarkace ne su kawo mun nasi ɗaya tak, ko aya ko hadisi da aka ce in ka shiga musiba ka roƙi manzon Allah. In an ya kamata shiga dariƙa ne. Ya ga dariƙa gaskiya ne, zan shiga. Zan shiga. Kuma za ku bi ni ko? Eh, ku zo da ku da iyalan ku sai mu shiga. Eh, mai tai gobe ka gamu da carbi haka.
A yi ta ja irin eh, Allah ya maka rahama, Allah ya sa ka huta. Wannan a da'awarku, wannan abin da yake da misali da yake bayarwa da kada kafa da kada kai da yake yana ta haka, taratsi ne a wajen ku. Amma dan Allah, wane ne wanda har yan bid'a suka samu suka yi bidiyonsa akan yana girgiza ƙirji dan ya siffanta cewa babanka ya mutu aikin gausi ne ya kawo wannan waƙa, yake cewa suna yin amfani da haka domin su hana mutane bin Allah su koma bin wani Allah. Har aka zo ake yin abin nan ɗinsa, ‘yan bid'a suka samu dama suke mene, suke sa abin nan ɗinsa da zikiri.
Hoton wa suka ɗauka? Shi abin da yayi wannan sunna ne ko? Wannan ba taratsi ba ne, ba hauragiya ba ne. Duka wannan ba hauragiya ba ne. A mizanin ku ba hauragiya ba ne. Ba hauragiya ba ne wannan. Yawa. Sai idan nasiha ko wa'azi ta fito daga Dutsen Tanshi, to wannan hauragiya ce. Duk Allah yadda za a kare hakkin Allah, duk yadda za a kare hakkin manzon Allah, in dai daga Dutsen Tanshi ta fito, to da irin maganganun da aka faɗa da komi da aka faɗa hauragiya ce, ta ratsi ne. Amma in dai Kabir Haruna Gombe ne yayi zikirin akan abun nan, yayi haka da ido, yayi kaza, ya ce ga yadda Shehu yake yi, duka wannan ba hauragiya ba ne, duk wannan ba taratsi ba ne, duk wannan daidai ne. Amma sharaɗin ta zamo daidai shine ta fito daga aljihun Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe. In ta fito daga aljihunsa shikenan, komi ya saitu. Tilka idan qismatun diza. Allah ya kyauta. To bari mu ji, mun ji na malam, to bari mu ji kuma na Dr. Kabir Haruna Gombe yadda ya kare da yan bid'a. Yawa. Bari mu ji, bari mu ji. Yawa.
Wai har na juna cewa ni abin da ya fi tada mu hankali. Da yake dama an fake da annabi da dan ku ga wa annabi.
Yawa.
Su dawo kan shehunansu. Ana gama da annabi sai a ce to daga nan sai mu tattaro mu dawo in ya sirra radiyallahu anhu sai a zuwa mashi. Na faɗi wannan magana shekara 16 ba ku ga ba gane ba. Na ce idan abin shi na faɗa. Na ce in Allah ya muku tsawon rayuwa sai kun ga 'yan bidiya sun fi baiwa maulidin Inyasi muhimmanci fiye da na annabi nan gaba. Yanzu abin da za su ke rikici akan na annabi dan ku yadda ne su tsallaka su koma kan nan Inyasi. To da sun fara nashi za ku gane daga baya na annabi ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, wannan za su fi ɗauka da muhimmanci. Wannan ne za su mai da hankali a dan dama shi ne target. In tambaye ku tsakaninku da Allah, yanzu a Najeriya idan za su yi maulidi, da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da maulidin Inyasi, wanne suka fi taruwa? Tsakaninku da Allah na tambaye ku, wanne suka fi gayya? Wanne suka fi tattaro duk duniya? Wanne ake gayyato da na Kaulaha da na Jazaira da na Morocco da na da na da na da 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 wanne ne ake tattarowa duka?
Eh, shi wannan maganan shi ba ta ratsi ba ne shi. Wannan maganan babu hauragiya a cikinta. Da na da na da na da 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 wannan duk ba ta ratsi ba ne wannan. Shi usulubi ne mai kyau. Amma sharaɗin shine sai kana cikin ƙungiya iya baka kariya kan usulubin ka mai kyau ne akan wannan. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wayannan yaran ku danne su, ku zaunar da su, ku karantar da su gaskiya, ku gaya musu gaskiya, ku gaya musu gaskiya. Usulubin karantarwa ijtihadi ne, ijtihadi ne. Yawa, muna da abun faɗa, muna da abun faɗa ratata, muna da abun faɗa ratata. Shine duk wanda ka ce za ka sa shi a faifai akan usulubinsa, waye zai sha? Waye zai sha? Ka gaya mun wanda zai sha. Amma usulubin me ake buƙata? Isar da sako, saƙon ya isa. A lokacin Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ba isar da sakonsa, saƙon ba ta isa. Yawa, dan rashin hankali da rashin tunani kun zo kun zagi malam akan cewa yana kiran wai yana kiran wai yana haka, aka zo ana rena tsofi, ana ce musu rasul jarima. Wani irin magana ne bai faɗa ba? Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe bai gaya masa cewa tsoho mai alken baba guga ba, shi mutunta shi ya haka. To amma usulubin sa yayi, na malam ne bai yi ba, tunda shi bai shiga ƙungiya ba, shi tashi bata yi ba, shi tashi bata yi ba. In ka koma ɓangaren Jos ne, sun ce an raina tsoho. Kai ka manta da tsohon me yake faɗa wa Sheikh Sama'ila Idris? Har ajibi in bakinsa zai iya buɗuwa, in banda yanzu da ya koma summun bukumun umuyun, bai ji bai gani bai komi. Har a gobe idan bakinsa ya buɗu zai ce ne mene? Zai buɗe baki ne ya ce maka me? Sama'ila Iblis, haka yake faɗa. Sama'ila Iblis, haka yake faɗa. Yawa. So saboda haka ku tsaya kawai malam, in za mu tsaya mu karantar da sunna, kowa ya riƙe manhajinsa, mu tafi akan karantarwa. Abinda ba za ka iya ba ka karfafe ni akai, abin da ba zan iya ba in karfafe ka akai. Kawai wannan ita ce mafita. Amma maganan ka zo ka malamin ka shine Sha'abullahi al-Mukhtar da zaka kare shi, wannan fa ba za ka sha ba. In muka fara sa shi a mizani, yadda kake tsammanin cewa kana da abun faɗa akan malamin Dutsen Tanshi, to haka muke da abun faɗa akan malamin ka kai ma. Kaga nan ba za ka sha ba. Iyaka abin da muke kira shine kowa ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya yi da'awa tsakaninsa da Allah.
Ya tsaya yi da'awa tsakaninsa da Allah kawai. Wannan shine. Wannan kenan. To bari mu ji kira na gaba. Dakta, bari mu ji taratsi. Taratsi nawa muka haska ne? Bibbiyu ko? Kamar yadda suke faɗa. To bari mu ji. Yawwa.
Wani ko addininsa kawai iyaka na budu iyaka nasta'in. Kun hana mutane sakat. Iyaka na budu iyaka nasta'in. To wa kake so mai bauta? Wa kake so bauta?
غير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ya ce wa lala kul gaya musu afa gairar lahi, yanzu wani Allah ne wadda ba Allah ba ta'amuru ni kuke umurta na a abudu ayyuhal jahilu, ya ku jahilai.
Sai Allah ya ce ولقد أوحي إليك وإلى
Kaji wa'annan kalaman, irin wa'annan kalaman su ne taratsi a wajensu. To mun ji kalami na uku na malam akan maganan da suke fassarawa da sunan taratsi a yayin kira zuwa ga tauhidi. To bari mu ji kuma na Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe insha Allahu ta'ala, shi ma za a kira wannan da suna taratsi ko yaya? Eh, bari mu ji. Bari mu ji insha Allahu ta'ala. Afwan. Na'am. Yawa, gashi nan.
Malamai suka ce bishiyar dabino ta yi kama da kalmar shahada. Ta ina bishiyar dabino ta sake jijiyoyi, ta sake sauya, ta kama jijiyar mai imani, ta ratsa, ta kama gamgam, daram daram. To idan aka turo ka dan bidiya aka ce ka ture ta, aiki ya same ka, ko da bulldozer ka zo ba za ta turo ba. Shi yasa za ka ga idan Ahlus sunna wannan aqida ta kama zuciyar shi, to akan sunna forward ever, backward never. Idan za a sa turmi a daka, idan za a surfa, idan za a yi farfesu, idan
Yawa, to alhamdulillah.
Ko kulikulin wa za a yi, sai an bashi akan aqidar shi.
Yawa, to alhamdulillah. Shi wannan usulubi ne shi mai kyau, shi ba taratsi ba ne, shi wannan ba hauragiya ba ne. Malam yayi magana ya ce wa mutane jahilai a can saboda suna umurtansa ya bauta ma wani Allah. Shi kuma wannan ya zo yana kafa misali ya ce ko za a yi kaza, ko za a duka shi, ko za a yi kulun kulun kubura da shi na rakiya da shi. Usulubin shi na shi yayi, na malam bai yi ba. Me dalili? Saboda shi a dutsen tanshi yake, amma shi wannan nashi yayi. Wannan fa shine adalcin. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ban ga dalilin da zaka zo ta kowace hanya a yayin kira zuwa ga tauhidi, in zaka rusa da'awan Dr. Idris Abdulaziz akan kiran da ya zuwa ga tauhidi, to ka koma ka je ka fara rusa da'awar da wane da Sheikh Kabir Haruna Gombe yayi akan kira zuwa ga tauhidi. Wallahi na sani irin kyakkyawan zaton da malam yake wa Dr. Kabir Haruna Gombe da ƙaunar da yake masa a da saboda manhajin da yake kai na kira zuwa ga tauhidi. Duk da suna da saɓani akan shi dan ƙungiya ne, amma zaka ga ko malam magana ya zo yi, saboda kiran da Dr. Kabir yake yi akan tauhidi da son tauhidi da kira zuwa ga sunna da da yake yi kafin a zo a samu matsaloli, wallahi tallahi malam ko magana ya zo yana daga masa kafa akan abubuwa da yawa saboda albarkacin wannan tauhidin. Saboda haka abun head to head ne, abun head to head ne, abun head to head ne. Yan ƙungiya, yan kwikwiyon ƙungiya, abun head to head ne. Ba za ku iya ba. In za ku rusa wannan, ku tafi ku je ku rusa wancan. Haka abin yake, haka abin yake. So saboda haka da'awar tauhidi da kake kallanta, sai dai idan ba ita za ka yi ba, sai dai idan ba za ka yi ta ba. Bari mu ji hauragiya guda ɗaya, daga nan kuma sai mu rufe insha Allahu ta'ala.
Na san duk wani ɗan izala dai tana da wannan. Ban sani ba yaya kuke kallon wannan. Shin hauragiya ne ko nutsuwa ne shi wannan? Shin wannan hauragiya da a kira shi ko kuma nutsuwa ne? Gashi nan. Na Dr. Kabir Haruna Gombe, Allah ya kara masa lafiya.
Shirka sam, sunna sak.
Yawa.
Yau in kuka ce za ku lalace.
Yawa.
Tauhidi sak, shirka sam, sunna sak.
Wannan nutsuwa ne ko? Shi ba hauragiya ba ne wannan.
Yau in kuka ce za ku lalace, yau in kuka ce za ku lalace ku sake komawa yan bidiya, wallahi babu ruwan Allah zai kawo inda za su riƙe sunna. Ba izala aka ce ba? A izala ma an kun ba sunna sai Allah ya kawo masu yin izala a cikin izala. Ku riƙe sunna babu ja da ba. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Sai
Jai. Ka ji wannan? Wannan maganan shi nutsuwa ne ko taratsi ne? Ban sani ba wayannan yaran da aka turo su. Su ya suke kallon wannan magana? Ku dan ƙara jin sa.
Tauhidi sak, shirka sam, sunna sak. Yau in kuka ce za ku lalace, yau in kuka ce za ku lalace ku sake komawa yan bidiya, wallahi babu ruwan Allah zai kawo inda za su riƙe sunna. Ba izala aka ce ba? A izala ma an kun ba sunna sai Allah ya kawo masu yin izala a cikin izala. Ku riƙe sunna babu ja da ba.
Wannan magana, shin wani magana ne dama dakta yake gaya muku kuke ce dan taratsin ne? To ya fito wal haqqu ma shahida kul adu. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ya riga ya faɗi wannan magana. To amma idan da dakta ne ya faɗi wannan maganan, to taratsi ce, to hauragiya ce, to rashin ladabi ne, to rashin sanin ya kamata ne. To amma shi da ya faɗa yanzu wani sako ko ka tura masa, tunda shi ya faɗa muku. Ko nashi nasiha ne, amma idan ta fito ta bakin dakta ne to ba nasiha bace ita. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In za mu gyara, mu gyara kawai. Mu nasiha muke akan kurakuran da ake gabatarwa a gyara su. Ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yaƙi bid'a, mu tafi a cikin sunna. Ba gaba muke da ku ba, ba gaba muke da ku ba. Kurakurai ne kuke gabatarwa da su a ciki, muke haskawa akan wannan kurakuran a daina su, a basu. Kurakuran sun wuce makani na kuskure, sun kai makanin ganganci. An kai ma ana fito da su fili ala ra'sil mala, ana bayyana su, ana bayyana su. So saboda haka in wannan taratsi ne to ga wani. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani Allah madaukakin sarki zai tsayar da mu gaba ɗaya. Akwai ranan da zai mana hisabi gaba ɗayan mu. Duk wanda ya ɗauko nagari kansa ya yi wa. In ahasantum ahasantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To mu dawo kan ɗalibai, na gama da malaman. Usulubin Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe wajen karantar da tauhidi, abinda yara matasa suke cewa wai taratsi ne, wai hauragiya ne. Wannan usulubin irin ta ne usulubin Dr. Idris Abdulaziz. Mun ji, ka ji da kunnanka, ka je ka yi hisabi wa kanka. Yawa. To yanzu bari mu dawo kuma kan yaran da ake zargi. Ai suna zargin cewa na ɗauki kalan usulubin wa Dr. Idris, ina hauragiya, ina zara idanu. Ko haka suke faɗa, kana hauragiya kana zara idanu. Ai ina na koyo zara idanu? Zan gwada maka. Waye mai wa'azi yana zara idanu? Dakta bai cika zara idanu ba, shi na wa'azinsa. Yawa. Daga ina na koya? Daga wajen mambaƙin sakatare na Izala. A wajen shi na koyi zara idanu ne. Ana magana yana zara ido, kuma yaron sama na haka. Kuma za mu haska za ka gani. To me yasa wanda muke a Dutsen Tanshi ya zamo abun zagi? Me yasa wanda yake fitowa daga headquarter Izala shi ba abun zagi ba ne? Mu ji tsoron Allah, za mu tsaya gaban Allah, zai mana hisabi akan wannan. Wannan fa shine nasihan kawai, ba wani abu ba. Ita ce nasihar kawai. Yawa. Bari in fara da kaina. Ni ne wanda ake cewa ina ɗauki usulubin malamina. Ina cin Bana ganin kowa da gashi akan maganar tauhidi. Eh, bana gani kuma bazan gani ba. Bari in ɗauki samfuri guda biyun gwada muku. In kaga ina zara ido, raina ya ɓaci, to an taɓa Allah ne. Kuma wallahi raina ɓaci yake har cikin zuciya na, bazan iya shiru ba. To ban sani ba, shi ba zan masa hukunci da abin da ban san yadda zuciyarsa take ba. Amma ɗalibi ga Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe kuma PN sa, shi ma kalan usulubinsa wajen zagin kenan, ɗalibinsa ne kuma PN sa ne. Zai yi wuya ya yi wa'azi guda ɗaya wanda a cikinta idan baka cire ɗan iska, shege, kaza kaza kala ya kai 10 ba a ciki. Kusan in baka samu 10 ba, to ba za ka yi ƙasa da samun 5 ba. Amma shi wannan ba abin zagi ba ne, shi ba usulubi, shi usulubi ne mai kyau. Amma mu da muke namu, mu ba usulubi ba ne mu. Wallahi wannan ba adalci ba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine. To bari in fara da wannan da wa'azi nawa kamar yadda na faɗa. Abin da muke faɗa shine a ji, a karɓi gaskiya, a gyara. Kowane ɓangare tsumagiyar kan hanya ne. Ban bar kaina ba, ban bar kowa ba. Duk wanda ya tabbatar da son zuciya yake yi domin ya ɓata wani, wallahi tallahi zai je bayani gaban Allah. Amma ni na yi imani da wallahi ban taɓa kafa wani abu don in ci mutuncin wani ba, sai dai idan an taɓa addini, abin da ya taɓa sunna, in yi gyara a kai. In na yi kuskure na afka cikin mutuncinka, wallahi Allah zai yafe mun, ko zan iya neman yafiyanka. Amma na sani mutuncin sunna ta fi ƙarfin mutuncinka. Ban yi dan in ci ma mutunci ba, ban yi dan in keta huruminka ba, na yi ne dan in kare sunna. Ko raina ya ɓaci na faɗi wani magana a kanka, Allah ba zai kama ni cikin abin da wajen kare mutuncinsa na afka cikin kuskure ba, dan ni mai kuskure ne. Haka kuma malami na. Wannan kenan. To amma abubuwan da suka faru ya kamata ya zame muku izina inda kuna da hankali. Allah ya sa mu dace. Bari in fara da kaina kamar yadda na faɗa. Zan ɗauko samfurin kowane gida guda ɗaya.
Sadaka ba a cewa Allah ya kai gaban annabi, shirka ne.
Eh, wannan shine zaki.
Shirka ne, kuma in baka gyara ba za ka mutu kafiri. Bari ka ji, za ka mutu arni, mushriki za ka mutu. Duk wanda ya ba da sadaka ya ce Allah ya kai gaban annabi, mushriki ne, arne ne. Ka gyara ko ka mutu kafiri. Wannan shine. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na karɓa ne a hannun wane? A hannun masu jin tsoronsa. Wannan tauhidi ne mai ƙarfi. Yawa.
To wannan fa shine taratsin a wajensu. Wannan shine taratsi, shine hauragiya. To ka jinawa wanda ake fasara suna hauragiyan? To mu tafi wajen PA. PA na Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe. Bari mu ji kalan nashi hauragiyan. Shi kuma ban san da me za su fasara ba. Yawa. Shi kuma nashi ba hauragiya ba ne ko yaya? Bari mu ji. Eh, bari mu ji nashi. Eh, bari mu ji nashi. Hauragiya ce tashi za ta zamo ko ba hauragiya ba ne? Eh, bari mu ji. Yawa, bari mu ji. Yawa, Allah ya sa mu dace.
Wannan anguwa ta Ɗanjuma Goje a nan cikin garin Bauchi, wadda babban malamin mu a Sheikh Muhammad Attahiru Bakoji yake ja.
Riwayoyin Alkur'ani ba riwayoyin Warash babu ita. Mun je garin mun yi wa'azi, kuma sai ne magana akan aqidar shi ta Boko Haram. Ga masallacin shi, ga masallacin da naje. Ba dan Suleja ba.
Bari mu duba.
Dan Suleja dan aya. To me tambaye ku? Ka ce wai kada ba hadisi. Da Allah wata aya ce a Qur'ani ta fi nuna maka cewa ka abu komai in ba Qur'ani ba?
Wannan yaron Wannan yaron PA ne.
Inda ka samu da Ai ayar da ya
Wannan yaron PA ne wa sakataren ƙungiya na ƙasa. Ku yi haƙuri ya zo kan gaɓoɓi, za ka ji zai kira ‘yan iska, zai kira shegu, zai ce shegu, abubuwa na zagi, zai yi zagi na rashin mutunci iri-iri. Amma duk wannan ba abin zagi ba ne. Eh, duk wannan ba abin zagi ba ne. Wannan ba abin zagi ba ne. Yawa. Da zara idanunsa.
Ta wajen cewa Qur'ani kare za a wanda hadisai ita ce zai ɗauko ma farkon suratul Araf ana da makaratu. Ko wani guragu min ilimin na ilimi, kai baka san cewa banda littafin da Allah yake aikowa ba akwai guragu na ilimi? Kai baka san da wannan karatun ba? Dan kala kaji kuma bayan wanda ya mai da mutane lalace. Ga Qur'ani ya ce bi kitabin, wani littafi da Allah ya saukar, aw adaratin min ilmi, ko wani guragu na ilimi, guragu na ilimi. Ashe za ka iya fahimtar wani abu, littafin da aka turo ka kai annabi daban, kai kuma abin da za Aka yi mutane bayani kuma daban.
Ku dinga lura ya yake zara idanun, ya hauragiyarsa take shi. Shin shi a nitse yake? Yana zara idanu ko bai zarewa? Yana hauragiya ko baya yi? Kuma PA ne na sakatare na ƙungiya na ƙasa, amma ba mene ba, ba a dakatar da shi akan haka ba. Kuma ba a ce shi dan hauragiya ba ne, ba a ce shi dan wa'azin taratsi ba ne. Sai idan ɗalibai ne suka fito daga Dutsen Tanshi, su ƴan taratsi ne, su ƴan hauragiya ne, su ƴan hauragiya ne su. Allah ya sawake.
Da wannan ne zaka ji yan rainin wa yan kalaka Ana ta tambaye, sai wani ya kira ya ce ta ana raba mu je gaba, shi wanda ma suka kaza bi dan jahada.
Yawo. Yawo.
Ta ana raba mu je gaba, tambaya ce sai a ɗauka ɗin hello, da muke magana, ya ce wani ne da gari kaza. To me tambaya ka? Tambaya ta shine kaza. Ban gane tambaya shine kaza ba.
Kaji.
Kai duk an ma tambaya shi kuma dai ba mai tambaya ba.
Kaga ku dinga lura, duk mai abin nan din ya je ya lura ya ga yadda yake zara idanu shi. Shi zara idanun da yake yanzu shi usulubi ne mai kyau. Sannan yan ƙala katon inda yau daga mu ne muka yi masa suna, muka ce sunan masussuka Musailamatal Kadhabi, wani daga cikin su ya ka samu ya fito ya ce ba ku da usulubi, kun sa masa suna na daban, ai ana so ya shiryu ne, ana so ya bari ne. To amma shi me yake faɗa a kansa? Musailamatal Kadhabi. Kenan ashe dukkanin wani usulubi in ba daga wajen ku ya fito ba, ashe ba usulubi ba ne, kuma za ku iya zakin wannan usulubin. Iyaka abin da yake tabbatacce shine sai idan ya fito daga mambakin ku shine daidai ko? Shine daidai. Ya kira su da ƴan rainin wayo, ya kira su da mahaukata, ya kira su da shege, ya ce shegu, duk a cikin wannan karatun ya faɗa. Wannan duka usulubi ne a mizaninku, kuma ba za a iya kira sa masa nasiha kan wannan ba. Yana magana yana zara idanu, shi ma ba za a kira sa masa nasiha ba kan wannan. Yana magana yana hauragiya, ba za a kira shi masa nasiha kan wannan ba. Shi duk usulubinsa yayi, duk daidai ne wannan. Mu ji tsoron Allah,
Shi dan kala gato mara kunya.
mu kiyaye haduwanmu da Allah Maɗaukakin sarki, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata wajen gyara na abin da ya dace kawai wa al'umma. Amma wannan abin na yi imani da Allah, duk wanda ka ce za ka ɗauko shi ka sa shi a mizani, ka ce za ka ɗauko mutum ka sa shi a mizani, ba zai fita ba. Ba wani mutumin da za ka ɗauko ka zo ka ce za ka saka a mizani da za ka ce mene zai sha ƙarƙashin wannan, zai wahala yawa. Saboda haka abin da muke kira a kai shine usulubi na isar da saƙo. Usulubi na isar da saƙo usulubi ce wanda mutum yana iya yin amfani da usulubinsa, matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa sautinsa albarka, to insha Allahu ta'ala wannan sauti sai ya tafi. Amma kar ka yi yunƙuri wajen ganin cewa a lokacin da wani ya saba wa kalan naka usulubin, kake ganin wannan
Yan uwa musulmi,
bai dace da irin usulubinka ba, to shikenan kai zaka ci mutuncinsa, ka ci kuma wato ainihin amana, ka ci wato ainihin amanan ilimi, ka take abin da kake so ka take, ka faɗi abin da kake da bukatan faɗa, ka wargaza abin da kake da bukatan wargazawa.
tunda muna cikin garin Bauchi.
Wannan cin amanan ilimi ne, kuma za ka tsaya gaba ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai maka hisabi gwargwadon abin da ka aikata. Abin da muke faɗa shine, duk wanda ya yi nagari kansa ya yi wa, duk wanda ya yi mummuna nan ma kansa ya yi wa. Aikin addini da kake kallo aiki ne na Allah subhanahu wata'ala da muke neman Allah ya karɓi aikin, sanadin haka mu je aljanna. Ba fata muke yi ba wannan aikin ya zama sanadin da zai rusa ayyukanmu ba na alkhairi da muke yi ba. Muna fata ne da aikin Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mana sai mu samu daman tafiya gidan aljanna. Saboda haka a taƙaice, saboda ana kiran sallah, da na so ne in samu nukuta guda ɗaya yawa na abin nan. Insha Allah ta'ala bari in samu bidiyo guda ɗaya na wannan, sai mu in muka haska in yaso sai mu dakatar haka insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya datar da mu.
Amma nasihan da muke yi shine a duba da idon ya kamata fa kowa ya yi hisabi wa kansa kuma ya saka wa kansa cewa akwai ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai sa shi.
Kai bara ku ji, ni a Najeriya idan kuna so ku gane malaman Allah da wanda ba malaman Allah ba.
Zaka ga idan wata matsala ta addini.
Afuwan yan uwa, akwai bidiyo da nake nema wanda shi wannan yaron babu abubuwan da duk wanda suka san shi a baya zai ɗago shi na in ya tashi zai yi magana a kan dakta, ba zai ci mutuncinsa ba, ba zai zage shi ba, ba zai masa rashin mutunci da raini ba. To amma duk abin da yake yi shi wannan daidai ne, kuma babu wanda zai taka masa burki akan haka, saboda usulubinsa usulubi ne mai kyau yawa. Kuma maganan da yake yi magana ne mai kyau, shi ba za a taka masa burki akan wannan ba.
Yanzu jiya abin da ya faru recently, abin sai ya ci mamaki. Recent abu da ya faru jiya, su shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da Malam Kabir Gombe sun kama hanya sun tafi
Bari ka ji wannan maganan, shin wannan maganan akwai
To ya aka yi?
Abin nan.
Kawai sai wandan su aka ga ya kai ha'idan sawu. A hoto ne fa za aka gani. Kafin ka ce me, sai ga shi a social media an watsa hoto an ce to ka ga su shugabannin sunna yan dagaggen wando. To ga nan ashe dagaggen wando yanzu na talakawa ne, duk wanda ya kuɗi yanzu shi ba sai yayi ba. Ka ji irin al'umma da muke rayuwa cikin ta. In ka je ga comment, yan ustazan nan masu zafin kai ba karatu, ai shi kenan wannan ai ba ahlus sunna ba ne, ai yan bid'a ne, ai kan wajen wanda ce. To dama idan wando ya taba idan sawu, wa yake laifi ne? Abinda aka hana wando ya wuce idan sawu shine laifi, amma wando ya taba idan sawu shine sai me? Me matsala da wando ya wuce idan sawu? Ba a yadda ya wuce ba, a abin da ya taba idan sawu ba matsala, ya wuce idan sawu shine matsala. Sannan inda za ka duba duk a nemo hotunan su kuma duk hotunan su haka ake ganin su, duk hotunan su da suke dage wandon ba a taɓa nuno a ce kai ji sun dage wando sun yi sunna Allah ya musu albarka, ba a taɓa yi ba. Saboda lalacewar aƙida irin tamu, iya inda zulum azzubabu la yaqa'u illa ala jurhi. Wannan ɗabi'a ce ta kudaje, kudaje ne ba inda suke fada sai a ne, sai a miki, sai a rauni. Duk inda kake da ciwo kuda ba zai taɓa nan ba, sai inda kake da matsala, inda kake da ciwo.
Yawwa.
Sannan kaga
To alhamdulillah an shiga sallah, bari mu dakata haka. To abin da nake son faɗa nan, kaga wannan usulubin shi fa usulubin ta yi kuma ba za a soke ta ba, amma usulubin da wani zai kawo daga gefe, to wannan shine abin suka. So saboda haka ya ƴan uwa, a saƙon da nake so mu isar akan wannan shine sako ne da ya zo head to head, yadda ake gudanar da usulubi na isar da sako, usulubi ne wanda kawai ka bar mutum ya yi abin da ya ga zai iya. Saboda haka saƙon Dr. Idris Abdulaziz usulubinsa yana dacewa da irin usulubin da Dr. Kabir Haruna Gombe isar da sakonsa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. An shiga sallah, za mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci in Allah.